A rahoton nata na wata-wata na ayyukan yaƙi da ta'addanci a ƙasar ta Nijar, rundunar sojin ƙasar ta FAN ta ce sakamakon hare-hare da ta ƙaddamar ta sama da kuma ta ƙasa a sansanonin 'yan ta'adda a yankuna daban-daban na ƙasar a watan na Oktoba, ta yi nasarar halaka 'yan ta'adda 229 da kuma kama waɗansu mutane 721 da ake da zargi na da alaƙa ko kuma taimakawa ƙungiyoyin 'yan ta'adda da sauran ƙungiyoyi masu aikata muggan ayyuka. Kuma Malam Alkasim Abdurrahman, mai sharhi kan harkokin tsaro a Nijar, ya bayyana waɗansu daga cikin dalilan da yake ganin yasa sojojin ƙasar samun wannan nasara a fagen yaƙi da ta'addancin a watan na Oktoba.
Na farko dai, kambacin a jira su kawo hari a kare kai, an ga sabuwar husa ta sojojin Nijiya suke kai hari malabu na 'yan ta'adda har cikin ƙasashen makwabta. Kuma an ga unhwani da ake da sabon kayan aiki, musamman kuramen jirage ko da wasu helikoptoci da sauransu. Wannan abubuwan duka sun ba da sakamako. Amma kuma ƙungiyoyin, ka ɗauki kamar ƙungiyar JNIM, ganin cewa kamar cikin Nijar ya yi wahala, ta mai da hankali ƙwarai bisa ƙasa Mali.
Rundunar sojin ƙasar ta Nijar ta kuma ce a dai tsawon watan na Oktoba ta yi nasarar kama bindigogi 27 nau'i daban-daban da dubunnan harsasai da ababe masu fashewa nau'in dinamit guda 9,900 da kuma kunamun tayar da su da aka fi sani da detonator, wato guda 13,500. To sai dai Malam Baba Almakiya, wani kwararre a harkokin tsaro a Nijar, ya bayyana dalilan da yake ganin na haddasa karuwar samun masu alaka da ƙungiyoyin 'yan ta'adda a ƙasar ta Nijar.
Yau ku duba ku gani, a ko'ina matasa suna nan suna kuka, ba su da aikin yi domin an rihe ma wa'ansu shaguna an tada su. Sannan abu na biyu shine a ci gaba da wayar ma matasan nan kai domin su gane, tunda wa'ansu ma ba su san da 'yan ta'addan ne suke alaka ba. Yau a zo a ce ma za a sai ma ruwan sanyin ka da kake sai da dala 5 5, a ce za a saya dala 40 40, to ai kun ga wannan akwai lauje cikin naɗi.
Rundunar sojin ƙasar ta Nijar ta kuma ce ta yi nasarar kwance nakiyoyi a kan hanya guda 40 a tsawon watan na Oktoba. Sai dai Malam Sanin Muhammadu, wani ɗan fafutuka a Nijar, ya ce yanzu haka da akwai sauran zomo a kaba a fannin tsaron, musamman a yankin Tillabéri.
Abin da a gaskiyar lamarin akwai farfaganda ciki, saboda a yanzu haka zancen da ake nan gayi ana iya a bincika, saboda mutane na sauraron mu a yankuna daban-daban. 'Yan ta'adda sun ba da abin da ake cema ultimatum, wanda bisa duka labarin da aka mu cewa da wannan ultimatum ken ajiya ya kare. A yau yau zancen da aka nan gayi, ƙauyuka da dama suna nan kwararuwa zuwa yankin Tera. Kenan idan suna barin farfaganda, su bar farfaganda, su tsaya su yi aiki, su tsaya kuma su dibi matsala inda take don a neman mata solution.
Rundunar sojin ƙasar ta Nijar ta kuma ce ta kama lita 22,375 na man fetur da lita 11,205 na man diesel da kilogram 1,445 na tabar wiwi, muggan ƙwayoyi 42,686 da ma kuma babura 121 a sansanoni na ƙungiyoyin ta'adda da ta farmaka a yankuna daban-daban a ƙasar ta Nijar. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.